To a nan bidiyon za mu nuna yadda ake yanka A-shape amma mai breast cup. Abu na farko shine za mu auna tsayin rigar kamar yadda muka auna kuke gani yanzu haka. Za mu auna ta, sannan sai mu auna tsakiyar tsayin rigar, ma'ana tsakiyar inda za mu yanke mu tasar da breast cup ɗin a nan. To a nan kuma muna auna yadda breast cup ɗin zai tashi, zai tsaya a daidai incin da ake buƙata, sannan muka auna kafaɗa. To bayan mun auna kafaɗa kuma sai mu auna faɗin rigar, wanda shi ne yake zama abu na biyu bayan an auna kafaɗa. To yanzu mun auna, sannan mun ɗan bar wani space a waje wanda sabida ɗinki za mu shigar da shi. To bayan nan sai mu zo mu zana shi, mun yi alamar gurin shape sai mu zana. To mun zana daga faɗin bust zuwa shape. Yanzu kuma za mu koma mu zana hammatar mu fitar da ita. Mun zana abu uku kenan. To gashi nan kuma za mu zana yadda rigar za ta tashi faɗinta tun daga ƙasa har zuwa waist ɗin kenan. To sannan sai mu zo mu yanke saman kafaɗar, sannan mu shigo cikin hammatar, sannan mu bi ta kan waist, sannan mu je har ƙarshe mu yanka ta mu fitar da ita gabaki ɗaya complete. Bayan mun yi wannan yankan sai mu kwafe ta domin mu yi yankan bayan rigar wanda yake haɗe da gidan zip. Yawwa, to mun kwafa kenan, za mu yanke, za mu ɗan yi curve ɗin da ake yi a ƙasan riga A-shape kamar yadda kowannenku ya riga ya sani. Bayan nan sai mu bi mu tabbatar da cewa mun kwafe ta daidai, bambancin su kawai za ta tashi ita tana da ɗan space ɗin da za mu bari domin sanya zip. Can kuma mun yi alamar wuya. To a nan kuma za mu zo mu yanke wani ɓangare na jikin rigar, gefenta kenan, wanda da shi za mu yi amfani mu samo abin da za mu yanka mu yi breast cup ɗin da shi. To kamar yadda kuke gani ana ta auna yadda za a yi domin a cire wannan ɓangare ɗin wanda da shi za mu yi amfani mu yanka breast cup ɗin da shi. To nan mun gama, sai mu zana daidai yadda muke so mu cire shi. Yanzu ga shi ana ta zanawa, ana zanawa, ana zanawa. To wannan zanen shi za mu yanke, wanda da shi za mu yi amfani wurin yin breast cup ɗin. To za mu ɗaga iya gaban rigar za mu yi amfani da shi, ba za mu yanke ƙasan ba, ma'ana bayan rigar gidan zip ba za mu yanke shi ba, iya gaban riga ake yankewa. To yanzu mun yanke shi sai mu ɗauke shi bayan mun yi alama. To wannan alamar yadda muke so breast cup ɗin ya tashi ne ake ta faman yi. To daga nan sai mu ɗauke shi, sai mu ɗauko shi mu zana shi a kan wani abin daban. Sabida idan muka ce za mu yanka breast cup da shi ba zai kai rigar ta sami daidai awon ba. To shi yasa sai mu yanka wani abin da ya fi wanda muka cire girma domin mu samu mu yanka breast cup ɗin. To kamar yadda kuke gani a nan muna kan yanka shi kansa breast cup ɗin. To sannan za mu gwada mu tabbatar ya fi wancan girma sabida kar ya zamana cewa ya gaza. Yawwa. To bayan an yi sai a tabbatar an seta shi, shi ma an kwafe shi amma da tabbacin cewa an bar space na breast cup kamar yadda kuke gani. An kwafe shi daidai da daidai sabida idan mun ɗora shi ya ɗora a kan asalin rigar ba tare da an fahimci cewa wani yanki aka yanka na daban ba. Nan ana ta gyara breast cup ɗin yadda zai hau ba tare da an sami wata matsala ba. Na'am, to mun gama gyara shi, mun tabbatar da cewa ya yi, za mu zo mu gwada shi. Nan muna auna daidai inda breast cup ɗin zai ƙare ne, shine aka ɗan yi alama.
To a nan za mu kawo mu ɗora, za ku ga ya yi cif da cif da abin da muka cire, kuma in an saka shi ba zai gaza ba. Kun ga an sake ɗorawa, an tabbatar da cewa ya yi cif da cif kuma ba zai gaza ba, sai dai ya ɗan yi yawa.